Wanda idan aka rasa sallah da take rukuni cikin arkanin Islam, to babu musulunci tare da mutum, saboda babu wani rukuni mafi girma daga cikin rukunan addinin musulunci bayan shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma lallai haƙiƙa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗan aikin Allah ne. Sannan sallah shine rukuni biyu daga cikin rukunai na addinin musulunci. Dukkanin wanda baya tsaye da sallah ba a i'tibarinsa, ba a lura da shi a matsayin musulmi. Shi yasa Allah maɗaukacin sarki ya faɗi a cikin suratul Tauba, Allah ya ce: "Fa in tabu wa aqamus sala wa atawuz zakata fa ikhwanukum fid din." Allah ya ce idan suka tuba, suka tsayar da sallah, suka ba da zakato, ƴan uwanku ne cikin addini. Kaga wato abin da za a fahimta a nan shine idan ba su tuba ba kuma sun tsaye da sallah, sun ba da zakka, lalle ba ƴan uwanku ba ne a cikin addinin musulunci. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce lalle wani mutum ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da manzon Allah ya raba ganima, ya ce: "Ya Rasulullah, ittaqillah." Yace: "Ya kai manzon Allah, ka ji tsoron Allah." Manzon Allah ya ce: "Kai canka, wane ne mafi cancanta a duniya da ya ji tsoron Allah sama da ni?" Sai Khalid bin Walid ya ce: "Ya ma'aikin Allah, bana sara wuyansa ba?" Sai manzon Allah ya ce: "A'a, tayyu ya kasance yana sallah." Kaga manzon Allah ya dubi wani abu wanda yake mafi girma cikin kasancewan mutum musulmi, ya hana asara kansa tare da cewa abin da ya yi ta'addanci ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, mu sani lallai sallah ita ce mafi mahimmancin al'amuran addini. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin hadisi, ya ce ra'asul islam, ya ce ra'asul amru al-islam wa amuduhu as-salah wa dhirwatu sanamihi al-jihad. Yace kan al'amarin shine musulunci, sa'annan ginshiƙinsa kuma shine sallah, sa'annan tololuwarsa can samansa shine jihadi a hanyar Allah. Lalle mu sani ‘yan uwa, lallai sallah tana tsayuwa addini ya tsayu. Idan ba da sallah ba addini baya tsayuwa. Abin da zai nuna ma mafi mahimmancin wannan sallah, tana daga cikin ibadu mafi tsada a wajen Allah. Shi yasa da Allah ya tashi wajabta ta, Allah bai aiko mala'ika ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko aka tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa saman sammai, can fadar Allah, ba don komai ba sai don ya karɓi wannan sallah tsakanin shi da shi. Kaga sallah tana daga cikin abin da Allah ya wajabta wa bayi ba tare da wasiƙa ba. Amma duk sauran abubuwa da suke sauka, zaka ji Allah yana aiko mala'ika ne aiwa manzon Allah wahayi. Amma saboda mahimmancinta ita, ba a nan a duniya aka wajabta ta a nan ƙasa ba, a can saman sammai ne. Wannan ke nuna ma girmanta a wajen Allah. Shi yasa Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya rubuta zuwa gwamnoninsa masu yi masa aiki, yake cewa: "Inna ahamma umurikum indi as-salah." Yace lallai mafi mahimmancin al'amuranku a wajena shine sallah. Yace: "Man hafizaha wa hafaza alaiha hafiza dina." Dukkanin wanda ya kiyaye ita sallah, ya kiyaye wa wannan sallah, yace lallai ya kiyaye addininsa. Yace: "Wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adiya." Yace lallai duk wanda ya tozarta ita wannan sallah, to wanda ba sallah ba ma shi fi tozartuwa a wajensa. Lallai 'yan uwa, mu sani cewa wannan sallah ita ce jigo, ita ce ginshiki na dukkanin ibadodi, saboda sallah ta haɗe dukkanin gaban mutum da abubuwan da yake bautar Allah da su. Ta haɗa da zahirinsa ta hanyar yanda zai yi ruku'i, ya yi sujjada, sa'annan ta haɗa da baɗininsa ta yanda zai halatto haibar Allah da girman Allah a zuciyarsa, ya yi don Allah. Sa'annan kuma wannan sallah, ‘yan uwa, ta game dukkanin gaɓoɓi na mutum ta hanyar harshensa, sai ya furta, sa'annan sai ya yi a aikace, sai ya yi da zuciya. Shi yasa Allah ya ce: "Wa qumu lillahi qanitin." Allah ya ce ku tsaya ga Allah kuna masu ɗa'a wa Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya faɗi a cikin wani hadisi ya ce inna fi salati la shughula, ya ce lalle akai wato shagaltuwa, akwai aiki a cikin sallah. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Shi yasa muka ga cewa ya haramta ga mai sallah ya ci ko ya sha ko ya waiwaye, sabanin abin da wani sallah take da shi. Wanda yake azumi zai yi magana, zai yi motsi, haka wanda yake aikin hajji zai ci ya sha, amma saboda mahimmancin sallah sai aka haramta masa wannan baki ɗaya. Mu sani ƴan uwa, lallai sallah umarni ne na Allah, umarni na Allah kuma dole ne a aikata shi, ya wajaba a gaggauta aikata shi, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya ce wa qul ibadi alladhina amanu yuqimus sala. Allah ya ce ka gaya wa bayina waɗanda suka yi imani su tsayar da sallah. Haka Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta. Allah ya ce ku kiyaye akan salloli da kuma sallar tsakiya wacce ita ce sallah ta la'asar. ‘Yan uwa, mu sani cewa sallah ita ce wasiya ta ƙarshe ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana faɗi cikin rashin lafiyarsa wanda ya mutu a ciki, yana cewa as-sala wa ma malakat aymanukum, yana cewa as-sala wa ma malakat aymanukum, sallah da kuma abin da hannunku damanku ta mallaka. Ta ce fa ma zala yaquluha, bai gushe ba yana maimaita wannan kalmar, hatta ma yafida biha lisanu, har harshen manzon Allah ya gaza dangane da ambaton wannan sallah. Kaga lalle dan uwa ka sani dukkanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin magagi na mutuwa yake maimaita shi har harshensa ya kasa faɗi, lalle wannan abu ne mai mahimmanci. Kiyaye shi shine tsira, tozarta shi kuma shine wulaƙanta da azabar Allah. Lalle ƴan uwa mu sani sallah ita ce madubi wanda ake duba aikin musulmi, shine ma'auni wanda ake girmama, wanda ake gane girman addinin musulunci cikin zuciyar mutum. Shine ma'auni na haƙiƙa wanda da shine ake hukunci akan addinin mutum. Idan kana so ka gane cewa mutum yana da imani, ɗan uwa, duba ka gani, shin yana girmama sha'anin sallah? Shin yana sallah? Idan baya yi, wannan ya nuna cewa bai ɗau addininsa a bakin komai ba, lalle kuma ba musulmi ba ne na haƙiƙa. Shi yasa yana daga cikin kuskure aurata wa yara mutumin da baya sallah a bashi aure. Mutumin da baya sallah ai bai karɓa addini ba, ballantana kuma amma bashi auren ya wacce take musulma. Shi yasa maluma suka ce duk wanda ya aikata haka lalle ya zalunci wannan yarinya kuma ya zalunci zurriyarta. Shi yasa idan kana so kasancewa abin da ke gurin Allah yaya yake a wajenka, lalle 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 ka duba ka gani abin da ka ɗauka na Allah a wajenka bisa gwargwadon mahimmancinsa. In ka ɗau abin da Allah ya wajabta da mahimmanci, to lalle kai ma haka girman ka yake a wajen Allah, kana da mahimmanci. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa sallah shine wato wani alama, wani symbol na addinin musulunci, wanda ko yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita, baya zuwa a shiga cikin mutane a far musu har sai an saurara an ji shin za a ji kiran sallah a garin ko ba za a ji ba. Idan aka ji kiran sallah, wannan ke nuna cewa garin musulunci ne. Lalle mu sani cewa ‘yan uwa, sallah shine imani. Shi yasa Allah subhanahu wataala cikin Suratul Baqara ya ambaci sallah da imani. Da ana kallon Baitul Maqdis ai sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya canja masa alqibla da kuma yanzu a kalli ɗakin Ka'aba. Lokacin da wannan aya ta sauka ta tahawil alqibla, sai waɗansu sahabbai suka ringa cewa ina yaya za a yi ƴan uwanmu waɗanda sun rasu suna kallon Baitul Maqdis? Sai Allah ya saukar da aya, Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, ai wa ma kana Allahu li yudhi'a salatakum ila Baitul Maqdis. Allah bai zamanto zai tozarta sallar ku ba, imanin ku kenan. Kaga Allah ya kirayi sallah da imani. Hakan nan dan uwa, lalle mu sani Wanda yake sallah ya tsira, dan shine farkon abin da za a fare masa hisabi da shi ranar alkiyama. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi, ya ce farkon abin da za a fare wa bawa hisabi da shi na daga aikinsa shine sallah. Idan wannan sallah ta gyaru, to dukkanin aikin mutum ya gyaru. Haka kuma idan wannan sallah ta ɓaci, to sai kuma a ringa wa mutum tsiye cikin sauran ayyuka. To lalle kaga wanda Allah ya bi diddiginsa lalle zai taɓe, ya yi asara, ba zai rabauta ba a ƙarshe. Amma idan ka tsaya ka gyara sallar ka, ɗan uwa, sai ya zamanto cewa ka tsira a gaban Allah, sauran aikinka na saɓan Allah sai Allah ya yafe ma. Amma matuƙar ka je wa Allah ba tare da ba da wannan wajibi na sallah ba, lalle mutum ya taɓe. Lalle ‘yan uwa, mu lazimci yin sallah a cikin jama'a. Lallai akwai masallatai a unguwanni wanda za ka ga abun mamaki, banda dai azumi kawai shine wanda kowa yake zaton shine watan da Allah ke gudanar da ayyukansa a ciki kawai. Za ka ga mutane sun cika cikin Ramadana, ana ƙiyamun laili, ana tahajjud, amma wani watan sai ka ga jama'a ba sa zuwa masallaci. Lallai ‘yan uwa, mu sani cewa ba a yi wa Allah wayo. Allah da ke cikin Ramadana shine a wani Ramadana. Idan ka ji tsoron Allah a wani watan, to wannan ke nuna cewa in ka ji tsoron Allah a cikin watan Ramadana, tsoro ne na haƙiƙa, na gaskiya, ba wayo kake wa Allah ba. Allah in ya so sai ya ma rahama a wani watan, a watan Ramadana ɗin kuma in ya so sai ya ƙima wannan rahama, saboda Allah shi fa'alun lima yurid ne. Ba a tambayar Allah dangane da abin da yake aikatawa, bayi ake tambaya. Allah maɗaukacin sarki, ka samu daga cikin masu tsaye da sallah. Allah maɗaukacin sarki, wannan gari da muke cikin hayaniya, da muke cikin ruɗu da wahalhalu na rayuwa, Allah ka tseratar da mu. Allah ka kawo mana sauƙi na ko'ina, kayan masarufi tun daga abinci zuwa wani abinci, Allah ka sauƙaƙe mana shi. Allah ka shiri shugabanninmu, Allah ka ɗora su a hanya ta gaskiya ta daidai. Allah ka sa musu jin kanmu a cikin zukatansu, don in suka gyaru mu ne muka gyaru. Shi yasa ba a so a ringa munanan addu'o'i wa shugabanni, saboda idan ya ƙara fanɗarewa, fanɗarewa kanka zai dawo. In ya ƙara ƙeƙashewa, ƙeƙashewa kanka zai dawo, saboda kai zai cuta. Kaga ashe ka yi masa fata shi ya gyaru. In ya gyaru sai ya ma adalci, sai ya ji tausayinka. Lalle lalle ƴan uwa mu kula. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, lakal hamdu ala ma qadait ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، لا ملجا ولا منجا منك إلا إليك. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.